إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Asabar ta farko a watan Jumadal Akhira ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Allahu akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani والسلامة والإسلام والتوفيق لما يحب ربنا ويرضى ربنا وربك الله. A karatu da ya wuce, mu ba mance ba, mun ɗauki hadithin Abi Humaid As-Sa'idi fi sifati salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam na Ashek Dr. Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. To ya haɗa shi tare da hadithin wa al-musi'u salatahu, wanda ya munanta sallah, juz'un fihi hadith al-musi'u salatahu bi tajmi'i turuqihi wa ziyadatihi, a tattaro maka hanyoyin da kuma ƙara-ƙaran da aka samu akan hadisin. To malam ya mana maganganu daban-daban, amma za mu je kan hanyoyin shi hadisin, shafi na 77 kin 77. Malam yake cewa wannan hadisin sahabbai biyu ne suka yi riwayan shi. Sahabin farko mana da Rifa'a ibn Rafi, sahabi na biyu muna tare da Abu Huraira. To sai ɗauke mana riwaya ta farko, riwayan Rifa'a ibn Rafi, ya ce ta zo ta hanyoyi daban-daban. Ya zo ta hanyar Muhammad bin Ajlan daga Ali ibn Yahya ibn Khallad, daga baban shi, daga babban shi Rifa'a ibn Rafi. To sai ambata mana wanda suka yi riwayan hadisin, ya ce Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, Nasa'i, Imamu Bukhari a cikin Juz'ul Qira'a, Ibn Hibban, At-Tahawi a cikin Mushkil al-Athar, Imamu Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra, da Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf. Sai ambata mana hanya ta biyu, shafi na 78 kenan. Ya zo ta hanyar Ishaq ibn Abdullah daga Ali ibn Yahya ibn Khallad an abihi an ammihi Rifa'a. Ce za mu same shi a cikin Sunanu Darimi, Sunanun Nasa'i, Sunan Abi Dawud. Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Juzul Qira'a, Al-Hakimun Naisaburi ya kawo shi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain, Ibn al-Jarud a cikin Al-Muntaka. Hanya ta uku ta hanyar Muhammad bin Ishaq daga Ali ibn Yahya ibn Khallad ibn Rafi an abihi an ammihi Rifa'a. Ce wannan riwayar za mu same ta a Sunan Abi Dawud da kuma Mustadrak na Imamul Hakim. Hanya ta huɗu, hanyar Ismail ibn Ja'far, za mu same ta a Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi. Al-Bukhari ya rawaito shi a cikin At-Tarikhul Kabir. Sannan Imamul Hakim ya kawo shi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain, Tayalisi a cikin Musnad, amma ya ce daga Minha, yani Minha shine tartibin sunan Musnadi Abi Dawud at-Tayalisi. Tahawi a cikin Sharhu Ma'ani al-Athar. Sai zo mana da kuma har yanzu a cikin Mushkilul Athar. Hanya ta biyar ta hanyar Dawud ibn Qais, ya ce Nasa'i ya rawaito da Bukhari a cikin Juz'ul Qira'a. Kaga Imam Bukhari ya himmatu da wannan hadisin, amma shi yana kafa dalilin me wajabcin karatu. Hakim a cikin Mustadrak da Baihaqi a cikin Juz'ul Qira'a, shi ma yana Juz'ul Qira'a khalfal Imam, da al-Imamu Al-Baihaqi har yanzu a cikin As-Sunanu Al-Kubra. Sai hanya ta shida, hanyar Sharik ibn Abi Namir.
Wannan za mu same shi a cikin Sharhu Ma'anil Athar. Hanya ta bakwai, Muhammad bin Ajlan amman akhbarahu. Malai ce za mu same shi a wurin Imamu Tahawi. Sai hanya ta takwas, Muhammad bin Amr, shi za mu same shi a gurin Ahmad a cikin Musnad, Abu Dawud, Albaihaqi a cikin As-Sunanul Kabir, da kuma Imamu Ibn Hibban. Hanya ta takwas kenan. To sai yake ce mana riwayan hadisin Abu Huraira, shi kuma za ka same shi gurare daban-daban. Za ka same shi a Bukhari, a sahihin shi kenan. Kaga riwayar Rifa'a za ka same shi a gurin Imam Bukhari a ina? Juzul Qira'a khalfal Imam da kuma At-Tarikhul Kabir. Amma hadisin Abu Huraira yana na a cikin Sahih Bukhari, yana na a cikin Sahih Muslim, yana nan a cikin Sunanun Nasa'i, yana nan a cikin Sunan Abi Dawud, Sunanun Tirmidhi, yana nan cikin Musnadu Ahmad, yana nan a cikin Musnadu Abi Awana, yana nan a cikin Sahih Ibn Hibban, yana nan a cikin As-Sunanul Kubra na Imam Al-Baihaqi, da kuma har yanzu shi Al-Baihaqi a cikin Juzul Qira'a, da Tahawi a cikin Sharhu Ma'ani Al-Athar. To sai ka mana hanyoyin hadisin Abu Huraira, ga sunan su ma daban-daban. To sai ce mana su sahabban nan su biyu waye su? Ya mana ta'arif da shi Rifa'a, sai ka mana kuma Abu Huraira. Sai ce Rifa'a ibn Rafi, sunan shi dai Rifa'a ibn Rafi ibn Malik. Rifa'a ibn man Rafi, kaga rarakin ra Rifa'a ibn Rafi, ra da rakin, ibn Malik ibn Ajlan ibn Amr ibn Amir. To har yake ce mana ibn man Zuraiq al-Ansari al-Khazraji az-Zuraqi Abu Mu'adh. Ok, ana ce mai Abu Mu'adh, mutumin Madina ne. Mahaifiyar shi ita ce Ummu Malik binti Ubay ibn Salul. Suna da alaƙa kenan da wa? Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wa hadha ismu ummihi uktu Abdullah ibn Ubay, ita ‘yar uwar shi ce, ra'sul munafiqin, shugaban munafikai, amma shi matafiyar shi daban, matafiyarta daban. To shi wannan Rifa'a ba ce, to ai kaga inda mu ne ‘'yan ƙabilanci ce, kaga ko ai dan uwan shugaban munafikai ne, sai zama magana kuma. To a wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan kuma sai mun yi hattara da shi sosai. Muna ɗauko laifin wani sai mu damɓara akan wani. To kuma ka je gurin Allah ba shi da laifi, ka shiga ghiba, sai an tambaye ka. Shahida Badran wa Uhuda, shi Rifa'a ya halarci yaƙin Badr, kuma duk wanda ya halarci yaƙin Badr khalas. Wa ma yudrika la alla Allah qad tala ala ahli Badrin fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wata riwaya, faqad wajabat lakumul janna. Ya halarci yaƙin Uhud wa sa'ir al mashahidi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa shahida ma'ahu Badran akhawahu. Yau tare da shi akwai yan uwan shi guda biyu, akwai Khallad ibn Rafi da Malik ibn Rafi, duk sun halarci yaƙin Badr. Kuke muna son sunayen wanda suka halarci yaƙin Badar, sai mu tintibi Ibnu Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya, ya kwararo sunayen wanda suka halarci yaƙin Badar. To sai aka ce waqtulifa fi shuhudi abihim. To shin babansu ya halarci yaƙin Badar ɗin? Shine Rafi ibn Malik. Shin ya halarci yaƙin Badar? Mal ittifaqi ala annahu shahida al-aqabatayn. Wa kana Rafi walidu Rifa'a ahadun nuqaba 12 نقيب بني زريق، وكان هو ومعاذ ابن عفراء أول خزرجين أسلم، أول خزرجيين، سوني فرقون قبيلا خزرج suka musulunta, da shi Rifa'a dawa da Mu'adh ibn Afra. Wa kana awwalu man qadima al-Madina bi surati Yusuf. Yace zaka same shi a cikin wannan littafin Ar-Riyadul Mustataba fi jumlati man rawa fi sahihaini min as-sahaba. Shi kawai ya tattaro maka wanda suke da riwaya Bukhari da Muslim. Ar-Riyadul Mustataba, in kana bibiyan darussan Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr, zaka je na ambata wannan littafin da yawa, Ar-Riyadul Mustataba fi jumlati man rawa fi sahihaini min as-sahaba.
Wa tuwfiya Rifa'a ibn Rafi' radiyallahu anhu fi awwal imarati Muawiya. Ya rasu a farko farkon khalifancin Muawiya, shekara ta ihda aw 42, shekara ta 41 ko 42. Wa rawa an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa an Abi Bakr as-Siddiq wa an Ubada ibn Samit wa rawa anhu ibnahu, mana 'ya'yan shi guda biyu sun yi riwaya da gurin shi, Ubaid da Mu'adh, wa ibn akhihi Yahya ibn Khallad wa ibnuhu Ali ibn Yahya ibn Khallad. Wannan shine a taƙaice sahabin farko da ya riwayan wannan hadisi na al-musi'u salatahu. Sai kuma Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, ala arjahil aqwal, ya musulunta da dadewa, wa qadima muhajiran fi sanati sabi'a min al-hijrati nabawiyya. Ya taho zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 7. Ana mai laƙabi da Abu Huraira lihirratin kana yahmiluha fi sigarihi, saboda ya lazimci a wata kuliya sai ake ce mai Abu Huraira. Kuma shine fi kowa yawan hadisai daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iz balagat ahadithuhu fi Musnad Baqi ibn Makhlad, hadisan shi kawai a Musnad Baqi ibn Makhlad, amma an ce Musnad din mafqud, mafqud, ba a san yanda ya shiga ba, amma akwai muqaddiman Musnad ɗin, muqaddiman kawai, amma asalin shi Musnad ɗin Allahu alam. Hadisi 5374. To me yasa hadisan shi suka yi yawa, suka fi na Abubakar? Wa sababu kathrati hadithihi mulazamatihi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Okay, ya lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qud da qud, wa adamun shighalihi bid dunya. Yau bai shagalta da duniya ba, tun safe in ya zo har dare yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yakun sahibu tijara yas'a laha fil aswaq, shi baya tafiya kasuwa, wala sahib mashiya, sannan kuma har yanzu bai kasance na kiyo ba, yatlubu laha annaja'a, ya zama yana neman haihuwan dabbobi, a wa innama kana min ashabi suffa, suna nan a masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min asbabi kathrati hadithihi du'a'ur rasuli sallallahu alaihi wasallam alaihi lahu bil hifz. Kuma yana daga cikin abin da yasa ya samu hadisai da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a da hadda. Ya rasu rahimahullahu ta'ala shekara ta 59. Sai ma da ya ce tambayi ma zakartuhu min annahu aslama qadiman qabla al-hijra huwa ar-rajih. A kafin hijira, to amma bai samu ya zo gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai shekara ta 7. Malai ce dai wannan maganan wani guri can za a tafi. Sai ke cewa at-tariqu allati salaktuha fi siyaqi riwayatil hadith. Yanzu dai ya nuna mana, zai dinga mana ishara a cikin hadisin. Me yasa za mu karanto hadisin? Akwai wasu abubuwa sunnoni da za ka samu ba ma aiki da su, ko ma muna inkarin, kuma gashi ya zo a cikin hadisin. To kaga kenan mu karanta hadisin, kar mu zama cikin Ahlul kitabi, mu imani da shashi mu kafirce ma shashi. To ya ambata kaman zai ambata dal, in ya ce dal Abu Dawud, Nasa'i zai ce sin, Tirmidhi zai ce ta, Darimi zai ce mim da ya, Ashafi'i a cikin Musnad ɗin shi zai ce sha sha, Tayalisi shi ma a Musnad zai ce taya, Ibnu Hibban zai ce ha da ba, Ibnul Jarud a cikin Almuntaka zai ce ja, in kaga ja mana Jarud kenan. Sai Ibnu Abi Shayba a cikin Almusannaf. To khala, sai ce siyaqu hadithil musi'u salatahu. Mu je direct a gurguje, akwai sunnoni da muke so mu capturing. Malai ke cewa hadithu musi'u sala bi riwayati Rifa'a ibn Rafi', riwayan Rifa'a ibn Rafi'. To qala Rifa'a, shine dan jaridan da ya capturing hadisin kin. Bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun fil masjid yawma, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, kaga ce ta Tirmidhi kin, wa nahnu ma'ahu, shi Rifa'a ce ina nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Julusun, kaga ce julusun, riwayan wa kenan? Darimi. Julusun haulahu idh dakhala rajulun, sai ga wani mutum kwatsab ya shigo, kalbadawi, ce kaman dai mutumin ƙauye ƙauye haka. Fa'ata fastaqbala alqibla, da ya zo sai fuskanci alqibla, fa salla raka'ataini, mana sai salla raka'a biyu. Okay, raka'a biyu. Malai ce fi ish'arun bi annahu salla naflan ken.
Wal aqrabu annaha tahiyatul masjidi. To kaga daga nan ma suka fara rushewa ke. Da yawan an shigo sai dai a zauna, ba a me. To kuma gashi a cikin hadisin, idza dakala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalli raka'atayn. Yanzu dai yayi raka'a biyu, kaga fa salla raka'ataini. Kaga daga nan sai mu fara ɗaukan sunnonin. Kai ma an ka shigo masallaci, kar ka zauna sai ka yi raka'a nawa? Kuma da wani umarni daban, wancan umarni ne. To ya zo ya yi sallah raka'a biyu qariban min rasulillahi sallallahu kusa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce sha, kaga shafi'i ke. Fa akhaffa salatahu, sai shaf shaf. Oke, fa salla salatan khafifa la yatimmu ruku'an wala sujuda. Shi ya zo shaf shaf, baya cika ruku'u ba sujjada. Falamma qada salatahu, wa fi riwaya in sarafa, a wata riwaya sai ƙara sallar. Ja'a fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Oke, nan ma akwai wata sunna a nan, mana wanda yake masallaci ana mai sallama ke. Sunna ce da ba mu ɗauke ta ba, kuma gashi a cikin hadisin. Yana da kyau kama mutum sallama yana cikin masallaci. Fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alqaumi. Mutanen da suke masallaci sai su ma ya ce musu assalamu alaikum. Kaga kenan ana ma mutanen masallaci sallama, ana sallama a masallaci. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alayka idhhab wa alayka, sai ce wa alayka, yani fihi mashru'iyyati takrari salami fil majlis al wahid. Yace wa alayka idhhab, a wata riwaya irji, koma, fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah domin wancan exercise kai kawai. Wa fi riwaya a'id salataka fa innaka lam tusalli. Oke, shine ce Qadi Iyad ya ce fihi anna af'al al-jahili fil ibada ala ghairi ilmin la tujzi'u. Oke, aikin jahili wani bai tsaya ya koyi ibada a cikin ibada, to ibada tashi ba ta yi ba fa. Domin ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koma kai sallah domin ba sallah kai ba. To a'id salataka fa innaka lam tusalli, lam tusalli, ba kai sallah ba, mana sallar ba ta yi ba ke. Fa dhahaba fa salla bi nahwi ma salla, sai ya koma ya sake irin wancan dai ta farko din. Fa ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarmuqu salatahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana kallon sallar shi, ya zuba mai ido sosai. Waja'alna narmuqu salatahu, sahabbai su ma suna ta kallon shi. Wala yadri, kuma shi bai san, ko kuma wala nadiri, ba mu san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai comment akan sallan. Wa fi riwayatin ukhra wa nahnu la nash'uru ma ya'ibu minha, ba mu san comment da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce kaza ba daidai ba, kaza ba daidai, kaza ba daidai ba. To falamma qada salatahu, ya sake ƙara sallah ta biyu kenan, ja'a fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alqawm. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alayka, sai ce wa alayka. Anan ka ce wa alayka, ai wa alayka salamu ken, kama jaa sarihan fi riwayati Abi Hurairah inda al-Bukhari fi kitab al-istidhan, babu man radda fa qala alayka salam. Ok, a riwayan Bukhari alayka salam, ba wai alayka kawai ya ce ba. Ok, faraja fa salla thumma jaa fa sallama, yani rasul wa alayka salam irji fa salli. Ana cewa alayka salam babu laifi. In mutum ya ce alayka salam, ce ba ka ce a da uku ne, a'a, ba wani da uku, daidai ne alayka salam. Amma ba zan zo in zan maka sallama in ce alayka salam ba, a alayka salam shine tahiyyatul mauta. To sai yake cewa falamma qada salatahu jaa fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alqaumi, fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alayka idhhab, aw wata riwaya irji, koma. Kare kenan yana nuna mana me? Ana iya maimaita sallama. Wannan wata sunna ce ita ma da yawanci ba ma ɗaukanta. Yanzu mutum ya fita sai ya shigo, to zai sake yin sallama. Wai ya ce a to ai yanzu yanzu nan na fita. Ok, yanzu yanzu nan ka shigo sai ka sake sallama ke. Yana da cikin sunnoni da ba ma aiki da shi, kaga ko? To sai tafi fa salla, qala irji fa salli fa innaka lam tusalli, fa'adaha marrataini aw thalatha, yayi so biyu ko so uku.
Kullu dhalika ya'ti an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. In yayi sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yusallimu ala an-nabi. Kaga ba a gajiya da maimaita me? Sallama kenan. Fa yaqulu wa alayka. Annabi sallallahu alaihi wa alayka salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Fa'afa an-nasu, afa ya'ni karihu. Sai sahabbai suka kyamace haka. Wa kabura alaihim, kuma abin ya girmama, ce ya wannan mutum yana ta sallah, manzo Allah sallallahu alaihi ko ma ka sake, ko ma ka sake. An yakuna man akhaffa salatahu lam yusalli. Abin ya girmama gurin sahabbai, suna ganin ce a yanzu kenan duk wanda ya shaf shaf bai yi sallah ba kenan. Amma shi akwai kuskuren da ya ne, baya cika ruku'u, baya cika sujada. Faqala ar-rajulu, to daga ƙarshe a na ukun kenan ce ma adiri ma ibta alayya min salati. Wallahi ya Rasulullah, ni ban gane comment da kai, menene mulahazat da kamun ya Rasulullah? Yace wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse wannan da ya turo ka da gaskiya shine Allah ke. Kaga ana rantsuwa, wallazi ba'athaka bil haqqi. Kaga wannan ita ma sunna ce da ba mu santa, yayin mu ce aradun Allah kuwa, a'udhu billahi, aradun Allah. Zaka ce wallazi ba'atha Muhammadan bil haqqi, rantsuwa ce mai kyau. Ay wallazi anzala alayka alkitaba wallazi akramaka ma uhsinu ghayra hadha. La ya Rasulullah, bazan iya yin sallah fiye da wannan ba. Laqad jahidtu, iya ƙoƙari na ke, iya wahala ta, wallahi ya Rasulullah, iyakaci ke. Wa haristu, kuma na yi ƙoƙari iyakaci ya kure kenan. Kaifa asna'u, to ya Rasulullah, to ya zan yi? Kaga babu girman kai ke. Wannan ita ma wata sunna ce da yawanci muna fama da ita. Ce to fa'allimni, to ya Rasulullah, ka karantar da ni. Kaga babu girman kai. Wa arini, kuma ya Rasulullah, ka nuna min. Fa innama ana basharun usibu wa ukhti'u. Kaga ku da mu kuma ba ma karɓan gyara, sai mutum ya doge akan abin da yake. Amma kaga yanzu ce oke ya Rasulullah, ni mutum ne, wani lokaci ina daidai, wani lokaci kuma ina kuskure. To fa qala sallallahu alaihi wasallama ajal. Annabi ce na'am. Ajal bi ma'ana na'am, eh haka ne. To sai ke cewa idza qumta, to daga nan bayanin ya fara. Idza qumta turidu salata, kaga wannan sai aka ce akwai niyya kenan. Fihi dalilun ala ijabin niyya. Idza qumta turidu salata, idan ka tashi kana so kai sallah, fatawadda, to kai alwala. Fa ahsin wudu'aka, ka kyautata alwalar taka. Fa innahu la tatimmu salatu li ahadin minan nasi hatta yatawadda'a, domin sallar ɗayan mu ba za ta taɓa cika ba sai alwala. Fa yusbighul wudu'a, ayi alwalan ya kyautata. Fa yada'u alwudu'a yani mawadi'ahu, kowane guri ka sa. Ko kaga wannan alwalan a jumlace ke, akwai abubuwa da yawa kenan da ba ambata mai, irin su almadmada, alistinshaq, alistinthar, raddu masir ra'si, gashi nan dai. Fa yatawadda'u kama amarahu Allah. Oke, yana da kyau sai ka koma cikin wani littafi takaitacce, Sifatu Wudu'in Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Da gurin zaka ga complete alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imma abin da ya aikata ko kuma ya ce ayi. Fa yatawadda'u kama amarahu Allah ta'ala, to kai alwala kamar da Allah ya umarce ka. Fa yaghsilu wajhahu wa yadayhi ila almirfaqaini, ka wanke fuska, ka wanke hannaye. Kaga nan bai ce ya wanke hannaye zuwa ku'i ba ko? Ya ce ya wanke hannaye, ya wanke fuska, ya wanke manya-manyan abubuwan ake nuna mai manya-manyan. Wa yadayhi ila almirfaqaini wa yamsahu bi ra'sihi, ka shafi kai, kai bai ce da kunne ba, to baya nuna cewa ba shafan kunne. Wa rijlaihi ila alka'bayn, sai kuma ka wanke kafafuwanka. Kaga tunda ya ce ila alka'bayn, ma'ana wankewa ke, amma da ya ce wa rijlaihi kawai, ma'ana ka yi shafa ke. Summa tashahhad fa aqim, ma'ana sai kuma ka yi kiran sallah, ka yi iqama. Ka yi me? Tashahhad yani azzin lis-salati wa aqim laha, sai ka yi iqama. To fa idza qumta fatawajjahta ila al-qibla, in ka fuskanci al-qibla, fakabbir. Wa fi riwaya idza istaqbalta al-qibla fakabbir, sai kai kabbara.
To sai ce wa yahmudullaha azza wa jalla. Ga wata sunna mai kyau kuma mutane da dama suna cewa makaruhi ne. Wa yuthni alaihi. Za mu ji comment da malam zai yi. Wa yumajjiduhu. To sai malam ya ce number one. Sai a duba footnote number 1, sai ya ce me? Fihi dalilun ala wujubi du'a istiftah. Okay, to kaga kamar irin wannan karatun shine za ce allura ta turo bulldozer kenan. Ha? To anan mu duba, wani zai ce a Imamu Malik ya ce, wallahi Imamu Malik bai ce ba. Yanzu wannan me kenan? Sunan Abi Dawud. Sunan Abi Dawud ko? To in ka buɗe babu ma yustaftahu bihi salam min ad-du'a, babu ma yustaftahu bihi salam min ad-du'a, yau abubuwan addu'o'in da ake buɗe sallah da su. To sai ka duba raƙami na 769 a wannan babin kenan, 769. Sai Imamu Abu Dawud ya ce haddathana al-Qa'nabi. Qa'nabi wannan ɗalibin Imamu Malik. Sai ce an Malikin, daga Imamu Malik, qala la ba'sa bid-du'a'i fi salati fi awwalihi. Kaga dai Abu Dawud ya fi ni sanin me yake ko? Kuma a ina ya kawo mana wannan babu? Wanne me a ina ya kawo mana wannan babu ma yustaftahu bihi sala min ad-du'a, a babin du'a wal istifta? Sai ce daga Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yana ce la basa bid du'a fi awwali fi salati fi awwalihi wa awsatihi, ko a tsakiya in ka zauna tahiya, wa fi akhirihi, ce fil faridati wa ghairiha. Imam Malik yanzu ya fita ke. In ka zo ka kora sunnar Manzon Allah, khalas. Wallahi idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. To yanzu wannan ma da yake cewa in ka duba wannan, okay, akwai, okay, yace walahu siyagun kathiratun, akwai sigogi da yawa kuma sahiha masu inganci, zakaraha al-Albani a ina? Fi sifati salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. To akwai irin na subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wannan zaka capturing din shi daga ina kenan? Daga nan adiyatul istifta, adiyatul istifta. Okay, da nazo sai da na rubuta wannan asar da Imamu Abu Dawud ya kawo a nan, a ɗan gefe ce number 769 a cikin me? Sunan Abi Dawud. Imamu wa Abu Dawud ya ce Alƙanabi ya ce Imamu Malik ya ce la ba'asa biddu'a'i fi salati fi awwalihi. To ina ne awwalus sala? A wani zai ce a kai kafin a tada ya kama ake nufi. Ce okay, to Allah ya maka rahama. Ba haka Imamu Malik, wallahi ba haka Imamu Malik yake nufi ba. To mu dai riko, mu dinga riko da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam diyan da suka zo. To ya gaya mana irin su Allahumma ba'id baini na ɗaya kenan, wajjahtu wajhiya na biyu, na uku yace mithluhu, na huɗu shi ma haka, na biyar subhanaka Allahumma, wannan shi ya fi takaitacce, subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Shi Umar radiyallahu anhu in yazo kamar da za su yi Muslim da gangan a bayyane yake yi Allahu akbar subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Umar da a bayyane yake. To akwai irin shi na shida, akwai na bakwai, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Malai ce istaftaha bihi rajulun min as-sahaba fa qala ajibtu laha futihat laha abwabus sama. Pit Ibnu Umar yace wallahi tun da ya ji wannan hadisin ba sallan da zai face sai in yi Allahu akbar sai ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Na takwas sai ce alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Shi ma wani sahabi ya buɗe a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce na ga mala'iku dozin ɗaya suna warwasuwa zai tafi da wannan kalmar zuwa sama. To Sai kuma na tara, Allahumma lakal hamdu anta nurus samawat. Sai na 10, shi amma wannan ya buɗe shi da sallan dare ne, Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il. Sai na 10, oke, zai kabarbari 10: Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Sai alhamdulillah, alhamdulillah guda 10. Sai subhanallah, subhanallah guda 10. La ilaha illallah, la ilaha illallah guda 10. Astaghfirullah, astaghfirullah guda 10. Wai kafin a fara karatu ba muna yi ko akwai sauƙi kam. To maybe sai ka ga a rayuwarka gaba ɗaya baka taɓa gwada wannan sunnan, mina sunanil mansiya. In sake maimaita shi: yukabbiru asharan, za ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda 10. Sai alhamdulillah guda 10. Sai subhanallah guda 10. Sai la ilaha illallah guda 10. Sai astaghfirullah guda 10. Sai ce Allahumma gfirli, Allahumma gfirli wahdini warzuqni wa'afini. Shi ma zai maimaita so 10. Kai, to kaga mun sallace ma har an gama ko har an yi sallama har an tafi. Sai ce Allahumma inni a'udhu bika min ad-dhiqi yawm al-hisabi, shi ma asharan, so 10. Yanzu goma goman guda nawa? Allahu akbar guda 10, alhamdulillah guda 10, subhanallahi guda 10, la ilaha illallah guda 10, astaghfirullah guda 10, 50 kenan. Sai Allahumma gfirli wahdini warzuqni wa'afini guda 10, 60 kenan. Sai Allahumma inni a'udhu bika min ad-dhiqi yawm al-hisab, shi ma guda 10, 70 fa, 70 kafin a fara karatun Fatiha. To 12, Allahu akbar thalathan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, dhul malakuti wal jabarut wal kibriya wal azama. To Mal Albani annan ya kawo mana du'a istifta guda dozin ɗaya. To yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wannan sahabin da ya munanta sallah, ce kai in ka zo ka buɗe sallar ka da me? Godiya ga Allah. Wa yahmaduhu, yahmadullaha azza wa jalla wa yuthni alayhi, yabo Allah, wa yumajjiduhu. Sai ce wannan zaka same shi a gurin ja, yani Ibnul Jarud a cikin Al-Muntaqa. To abin da yake nuna mana wannan ba karatun Fatiha bai ce thumma qara bi ummil qur'ani, sai kuma ka karanta Fatiha. To kaga kenan abin da ya zo kafin haka shine du'a istifta. Babu wani janin jaka gurin malamai, babu janin jaka wai ana du'a istifta ko bayi. To sai dai a gurin wayansu za ka samu ana ta janin jaka. Amma dai ka san sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai kwatanta maka siffar sallar manzan Allah zai ce manzan Allah yana du'a istifta. Wa bima sha Allahu an taqra'a, sai ka karanta Fatiha da abin da Allah ya so ka karanta. Wa fi riwayatin Abi Dawud wa yaqra bima tayassara min alquran ma adhina lahu fihi. Iyayen da Allah ya maka izini kawai ka ta ja ja mu jikin. Fa idza kana ma'aka qur'anun, don ka iya karatun Qur'ani karanta, faqara bihi, wa illa, in baka iya komai ba, ok, akwai substitute kenan. Wannan musamman ga wanda suke sababbin musulunta. Kaga wannan ita ma sunnan kaman ba mu aiki da ita. Yanzu yanzu nan mutum zai musulunta ce kuma zai yi sallah, to me zai karanta? Maybe bai iya karanta Fatiha, kawai sai a ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan kalmomin su ne suke substitute na karatun Qur'ani. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. An gama. Shine fahmadillaha wa kabbirhu. Shi kawai subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, sai ya ruku ke. Kaga nashi yafi zama sharp sharp ke. Summa yaqulu Allahu akbar. Yanzu an karanta Fatiha da sura, Allahu akbar. Anan bai ce mai amin ba, bai ce amin ba. To kuma shin da bai ce amin ba shikenan ba a yi? A'a, sai ka kawo sauran hadisan mana. Summa yarka hatta tatma'inna mafasiluhu, sannan ka yi ruku'u har sai gaɓoɓinka sun nutsu, wa tastarhi, su sake sosai. Ya ce ja gurin Ibnul Jarud da kuma Darimi. Wa fi riwaya inda Abi Dawud fa idza raka'ata fatma'inna raki'an. Ya gurin da ya fara kuskure kin, in kai ruku'u ka nutsu. Fa da rahataika, shine tafin hannu kenan, ala rukbataika, ka sanya hannunka akan gwiwoyinka. Wamdud zahraka, yau kai bayanka.
Yau kar ka wani goho goho haka. Summa yaqulu, okay, to yanzu an yi ruku, me za a faɗa? Tasbihan nan kenan ba a yi? A'a, za a yi mana. Summa yaqulu sami Allahu liman hamida. Sai ka ce sami Allahu liman hamida. Yastawi qa'iman, sai ka daidaita a tsaye, sai ka daidaita hatta tarji al'izamu ila mafasiliha, sai kowane gaba ya koma gurin da yake. Kaga nutsuwan kenan, ba wai sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, a'a. Hatta yuqima sulbahu fa ya'khudhu kulla azmin ma'khadahu, kowace gaba sai ta koma gurin da take, ma'ana nutsuwa kenan. Thumma yukabbiru fa yaqulu Allahu akbar. Thumma yasjudu. Wa fi riwayatin inda Abi Dawud, fa idza sajadta, in kai sujjada, famakkin li sujudika, ka tabbatu a sujjadan naka. Fa yumakkinu wajhahu, yau ka tabbatar da fuskanka. Kaga gurin Nasa'i ken ya ce jabahatahu min al-ardi, goshinka ka tabbata ka sa shi a ƙasa. Hatta tatma'inna mafasiluhu wa tastarhi, gaɓoɓin gaba ɗaya sai kowace ta nutsu. Summa yaqulu Allahu akbar, summa yukabbiru, sai ya ce Allahu akbar. Kaga wannan malai yake cewa takbiratul intiqal ɗin nan yana na wajibi ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su sosai. Summa yarfa'u ra'sahu hatta yastawiya qa'idan ala maq'adihi, sai ka dago ka zauna akan mazauninka. A wata riwaya maq'adatihi, mana kushin ɗinka ke. Wa yuqimu sulbahu, bayan kai tsaya cak. Wa fi riwayatin inda Abi Dawud, fa idza rafa'ta, in ka dago daga sujjada, faqut ala fakhidhika al-yusra. Ya wannan shine me kenan? Aliftirash. Sai ka zauna akan me? Kafarka ta hagu. Ok, mala ya ce fihi dalilun ala wujubi hadhihi aljisa ala hadhihi sifa bayna sajadatayn wa tusamma me? Aliftirash. Sai ce lakin warada ma yadullu ala mashru'iyyati al-iqa'a bayna sajadatayn. Iqa'a shine ka coka kafafuwanka. To ya ce ya zo a cikin wayansu ruwayoyi daban-daban, amma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a wannan shine ka zauna iftirash, shi yafi. Amma wani lokacin kai iqa'a babu laifi, amma iqa'a din ya zama tsakanin sujjada da sujjada. Gayu zaka samu shi ko a tahiya ma yin iqa'a yake, kuskure ne wannan. Ba a iqa'a wajen tahiya. Yanzu iqa'an zaka yi shine in kai Allahu akbar, kuma ba kullum da kullum ba, ya wani lokaci wani lokaci in kai wannan babu laifi. Summa yaqulu Allahu akbar. Yanzu mun dago kenan. Ok, mun dago. Summa yaqulu Allahu akbar, za mu tafi sujjada da biyu ke. Summa yasjudu hatta yumakkina wajhahu wa yastarhi. Sai ka tabbatar da gaɓoɓinka kowanne sai ta sake. Hatta tatma'inna mafasiluhu, yau kowace gaba sai ta nutsu, ana karantar da shi nutsuwa. Summa yarfa'u ra'sahu fa yukabbiru, sai ya dago. Wa fi riwayatin inda Abi Dawud, fa idza jalasta fi wasati salati. Kaga yanzu ka lura babban abin da manzon Allah yake karantar da shi menene? Nutsuwa. Babba nutsuwa. To fatma inna, in ka zo tsakiya ka nutsu. Waftarish, yau kai zaman iftirashi. Waftarish fakhidhaka liyusra, sai kai me? Iftirashi, ka zauna kan kafarka ta hagu. Wannan kuma da yawa masallata sai ka ga wani irin zama da muke yi. Yanzu da za ka yi sallah a gaban mutane, kai kana ɗan baya ka, yanzu ka ɗan yi haka sai ka ga ok, ero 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 ero, ok good, ero ero ero. Sai ga kusan mutum 10 wallahi duka zaman shirme suka yi. Akwai masu zaman scissors, yawa a sa wannan sai a mako wannan. Kowa ya karantar da wannan siffan ohu. Wani kuma zai kwanta ne a kan kafar shi ta hagu. Wani kuma a maimakon ya kafa ta daman, yawa sai ya wani guri da ita can. Fala haula wala quwwata illa billah. Su kuma gayu mafi yawanci sai kaga sun coka kafafuwan. Zaka ga dai siffan zaman mu kusan kala biyar zuwa shida, kowanne da nashi. Ce amma daidai din shine me? Zaka zauna kan kafarka ta hagu, dama kuma ka kafe ta. Summa tashahhad idza qumta. Okay, sannan zaka yi tahiya in zaka tashi. Ma'ana zaka kafin ka tashi ka yi tahiya ken. Thumma tashahhad idza qumta.
Ok, mala yake cewa a nan fihi dalilun ala wujubi tashahhud al-awwal wal julusi lahu. Wajabcin tahiyan farkon nan sai ka yi shi. Wa amma tashahhud ath-thani al-akhir faqad warada al-amru bihi fi hadithin akhar. Da ma zaman ƙarshen nan wani hadisi ne daban ya zo mana shi. To nan shafi na 101 ke. Sai ce fa wasafa salata hakaza arba raka'at hatta faraga, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare mai sallar. La tatimmu salatu ahadikum hatta yaf'ala dhalika. To sallan ɗayan mu ba za ta ci ba fa sai yayi wannan. Ta ce wa fi riwaya, kare sai ce sai siffata mai har. To ina maganan sallama ne? Babu sallama. To wannan abu ne sananne akan ce ai ba a sallah dole sai da sallama. To abin da yake sananne sananne, annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ya tsaya mai bayani. Abu nan sananne ne, okay, to ka gane shi. Abin da yake buƙata babba shine nutsuwa. Wa fi riwayatin inda Abi Dawud, wa idan taqasta minha shay'an, in ka rage wani abu akan wannan, in taqasta min salatika, ka rage sallarka. Wa fi riwayatin indahu aidan annahu sallallahu alaihi wasallama qala fa mithla dhalika hatta tafruga min salatika. Fa mithla dhalika, to kwatankwacin wannan har ka ƙara sallar. Wa fi riwayatin aidan indahu annahu sallallahu alaihi wasallam qala fa idza fa'alta dhalika faqad tammat salatuhu. In kai wannan da nutsuwa, sallar ka ta cika. To wa kana hadha ahwanu alaihim min al-ula. To wannan ya dan fi ma sahabbai sauƙi sauƙi. Mana annahu man intaqasa min dhalika shay'an intaqasa min salatihi. Mana in kai dan rage, to sallan ka ta ragu. Mana sallolin in ka zo ga sunnoni da yawa, sai baka yi wancan ba, baka yi wancan ba, baka ba da cikakken amsa ba a jarabawa, sai a maka minus 1 a nan, minus 2 a can, minus 3 a can. To in 20 ne gaba ɗaya an cire minus 2, minus 1, minus 1, minus 1. To duka duka makin sai dawo yaushe? Minus 1, minus 1, minus 1, minus 3, minus 2. Halas, kaga makin ya tafi kenan. Ya ce walam tadhhab kulluha, da ma ba duka sallan ce ta ɓaci ba, a abin da ka rage to iyakacin haka za a ce ladanka ya tafi. Sai ce tammal hadisu bi riwayati Rifa'a. Okay, to kaga wannan hadisin Rifa'a akwai abubuwa da yawa, ka ji labarin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Ma'anan abin ya kasance sananne ne a gurin shi, amma errors ɗin da aka kakkama shi shine da wannan. Ka sake duba wannan shi kuma, kaga wannan ya fi bayani sosai. Mai suna littafin Ithbatul Hujja fi bayani anna hadith al-musi fi wajibati salati huwa al-mahajja. Ma'ana wannan abin da aka karantar da shi a wannan riwayan, don su malamai suke cewa to su ne jigajigan abin da ake so ya gane. Ok, yanzu wannan bai daɗe da ba a daɗe da buga littafin ba. Fadilatu Sheikh Dr. Abu Abdurrahman Al-Kayyal, yana cikin malamai a can Egypt ke, ya tattauna wannan hadisin sosai sosai. To in ka duba ce ok, ashe mu buga buga ma muke, wallahi buga buga muke. Sai dai ka duba hadisin ka ga ya ake research ce ok. To hadithu musi'us sala bi riwayati Abi Huraira. Hadisin Abu Huraira shi takaitacce ne. قال أبو هريرة إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد فدخل رجل فصلى. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sai ga wani nan ya shigo. Fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam faradda. Sai kuma ya zo ma manzon Allah sallama sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai da sallama. Kaga ko baka san mutum ba yau, kaga shi Rifa'a shi ka annahu badawi kal badawi, kaman dai mutumin ƙauye ƙauye haka. Ok, ko baka san mutum bai ma sallama, wata sunna kuma da ba ma aiki da ita ke. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Yanzu yau mutum nawa ka wuce da baka san shi ba, ka mai sallama, shi ma bai maka. Kuma gashi siffan shi siffan musulmi ne. Kaga ya kamata mana aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Faraja'a fa salla kama salla, thumma jaa fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ba a gajiya da sallama ke. Sai zai sallama faraddahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da sallama. Sai ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Faraja'a thalathan. Ana uku ya ce kai, wallazi ba'athaka bil haqqi Ma uhsinu ghayrahu fa'allimni. Wallahi ni baran iya sallah fiye da haka. Ya Rasulullah, ka karantar da ni yanda zan yi. Qala idza qumta ila salati fakabbir. Don ka tashi kai Allahu akbar, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, thumma irka hatta tatma'inna raki'an. Zaka ji tatma'inna, tatma'inna shi yafi yawa. Kayi ruku'u sai ka nutsu, thumma irfa hatta ta'tadila qa'ima, sai kuma ka ɗago sai ka nutsu, thumma masjud hatta tatma'inna sajidan, sai ka nutsu a sujjada, thumma irfa hatta tatma'inna jalisan, sai ka nutsu a zaune. Wa fa'al dhalika fi salatika kulliha. Wa fi riwayatin binahwi wa fihi wa alayka salam. Kaga ko wa alayka, ba ya ce alayka kawai ba, wa alayka salam. Kaga ya ce fihi jawazu raddi salam bi qawli wa alayka salam. Wa yulahadhu anna hadha fi haqqi man bada'a bis salam bi hadhihi sigha. Okin ya ce assalamu alayka, amma man bada assalam bi sigatil jam'i, wanda zai ce maka assalamu alaikum, to fal wajibu raddu alaihi bil mithl. Zai ce wa alaikumus salamu, ya ce assalamu alaikum, sai ce wa alaikumus salamu. Amma da ya ce assalamu alaika, sai ya ce wa alaikas salamu. Okay, wala yakfi raddu bil ifrad. In ya ce min assalamu alaikum, ba zan ce wa alaikas salamu ba. Lianna Allah ta'ala qala wa idha huyitum bi tahiyyatin. Okay, wannan sunan mun gane ta kuwa da sauƙi. Ka ji abin da yake gaya maka ko? In ya zo ya ce maka assalamu alaika, to shi ce wa alaikas salamu. Assalamu alaikum, bai alaikas salamu ba. Kuma da yawa muna wannan kwaban. Nabi assalamu alaikum, ce wa alaikas salam, wa yake sallama? Ce wa alaikas salam, a ce wa alaikumus salam dai. Wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Almuhim, maganan sallama daban. Akwai littattafai da musamman aka yi takaitattu kuma akan irin wannan matsalan. To sai yake cewa wa fihi fa idza qumta ila salati fa asbigh alwudu'a. In ka tashi ka kyautata alwala, thumma istaqbil alqiblata, sai ka fuskanci alqibla, fa kabbir, kai kabbara, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, wa dhakara nahwahu, wa zada fi akhirih ba'da qawlihi hatta tatma'inna jalisan, sai ka nutsu a zaune, thumma masjud hatta tatma'inna sajidan, in kai sujada ma sai ka nutsu, thumma marfa hatta tatma'inna jalisan, sai ka ɗago sai ka nutsu, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha. Yanzu mu duba footnote number 2, in sake maimaita shi. Wa zada fi akhirihi ba'da qawlihi hatta tatma'inna jalisan, thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, thumma rfa. Yanzu an yi sujada biyu ke, sai ka ɗago hatta tatma'inna jalisan, sai ka nutsu a zaune. Okay, sai yake comment a nan yake cewa, okay, qala ba'dhum yadullu hadha ala wujubi jilsatil istiraha. A wannan hadithin fa manzo Allah ce sai fa kayi fa. To amma ya ce walam yaqul bihi ahad, amma malamai gaba ɗaya ba wanda ya ce dole ne wannan jilsatul istiraha, ba wanda ya ce haka. To kaga a cikin hadisin fa ana cewa kayi, da wannan suke cewa hadisai nawa ne kenan kaka suka zo da maganan jilsatul istiraha. Wani yana cewa kamar hadisi ɗaya ne, ce a'a. Yanzu akwai hadisin Abu Humaid, mutum nawa? Mutum 10, shine na goman ke. Sai hadisin Malik ibn al-Huwairith, kaga ya zama mutum 11 ke. Don an ce wannan hadisin Abu Huraira ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi, ya zama dozin ɗaya ke, dozin ɗaya. To wani zai ce hadisi ɗaya. To kaga irin wannan karatun namu fa sai hankali, wallahu musta'an. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha.
Da ma nan wajen musi'u salatahu akwai ƙaulani, shin an ce wannan zaman ko ba ce ba? Amma suna ce a gashi manzan Allah ya ce zauna. To wa zada Abu Dawud fi riwayatin lahu: fa idza fa'alta hadha, to idan kai wannan, tammat salatuka, wa man taqasta min hadha, to abin da ka rage fa innaman taqastuhu in taqastahu min salatika. Okay, to a nan ya ce gashi na a wannan shafin sai ya ce wajisatul istiraha hakaha man? Malik ibn al-Huwairith an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. فقال إنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، فإذا كان في وتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي قائدا، وقد أخذ بها الشافعي. Abun ba na rigima ba ne. Imamu Shafi'i ya ce za ka yi. Wa ta'ifatun min ahli al-hadith, wa raja ila al-qawli biha Ahmad. Daga baya Ahmad bin Hanbal ya ce shi ma kai zauna, babu laifi. Wa bawwaba al-Bukhari ala hadisi Malik bin al-Huwairith babu man istawa qa'idan fi witrin min salatihi thumma nahada. Wanda zai dinga zama a witiri, an yi raka'an farko sai a ɗan zauna sai a miƙe, in an yi raka'a ta uku sai a ɗan zauna sai a miƙe. Sai ce wa raddal Hafiz Ibn Hajar fi Fathil Bari, Ibn Hajar ya caccaki alaman shakkaka fi mashru'iyyatiha. To yayi bulala, yayi guduma ga wanda yake ganin wai ba a jilsatul istiraha. Yace to fa in shita koma can, fa in shita raji'uhu. To sai malam ya ce wa jumlatu ma zukira fi hadithil musi'u salatahu min alwajibat. To ga abu a takaicen takaitawa abubuwan da aka ambata a wannan hadisin daga cikin wajibai da shurut da arkan, sarihan au ishara, ga abubuwa kusan 20 da. Na farko akwai anniya. Wa nassa fi talkhisi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, mana Albani kenan, ala annaha shartun aw rukunun, dole ne. Sai abu na biyu akwai alwala. Akwai abu na uku istiqbalul qibla. Yace a cikin talkhisu sifati salatin nabi, kaga ya ce wa fi talkhisi sifati sala, mana nawa kenan? To okay, ashe shi ma malami ne. Okay, zaka ji manya-manyan malamai suna kafa hujjoji da ce okay, littafin wane, littafin wane. To ya ce rukuni ne. Abu na huɗu a cikin wannan hadisin an ce ya kiran sallah. Kuma mutum in ni kaɗai zan yi sallah, ai ba ma damuwa da kiran sallah ko? Ba ma damuwa da kiran sallah. Kuma gashi an ce yi kiran sallah, kuma sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sunanun mansiya. Wal iqama, iqama muna yin wannan, alhamdulillah. Abu na biyar takbiratul ihram. Wa nassa fi talkhis sifati salah ala annahu rukun. Sai na shida ta'yinu lafzi takbiratul ihram, mana dole ne ka ce Allahu akbar, ba ka ce Allahu a'zamu, a'a. Abu na bakwai sai mala ya ce du'a ulistifta. Kaga ko du'a, mana an karantar da shi yayi mai du'a ulistifta. To kaga ba za ka yi ba, gwanda kai shiru da bakinka, kai ka zo kana sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai akan sunan shi mustahabi ba fa, ba akan sunan shi mustahabi ba, akan ka soke sunnar manzan Allah, wanda kai shiru. Kuma kaga yanzu na karanto mana a cikin Sunan Abi Dawud, Imamu Malik ya ce wallahi babu laifi. Shikenan, ba wani matsala ba ne na rikici. Da ma mu sai mu zama da shi mai rikici. Abu na takwas qira'atul Fatiha wa ma tayassara min alquran, karatun Fatiha da abin da ya sauka na Qur'ani. Abu na tara man lam yahfazil Fatiha, wanda bai iya karanta Fatiha ba ko abin da ya sauka na Qur'ani, zai yi subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Abu na 10 ta'yinu lafzi takbir Allahu akbar fi takbiril intiqal, ma'ana in zaka yi ruku'u Allahu akbar, in zaka yi sujada Allahu akbar, in zaka dago ma shi din ne. Sai abu na 11 akwai takbiratul intiqal. Kaga da yawa a masallatan da babu ladani yawanci shiru zaka ji, sai dai gugugugugu guyoyi ne kawai zaka ji suna sauka. Kuskure ne, ya kamata in buɗe baki Allahu akbar. Abu na 12 nutsuwa a ruku'u. Abu na 13 Nutsuwa bayan na ɗago daga ruku'u. To sai ce abu na 14, faɗin sami Allahu liman hamida. Shi ma da yawa zaka ji shiru ne inda rafi minar ruku. Abu na 16, tamkinul jabhati wal anfi min al ardi fi sujud. Da yawa zaka ga wayansu suna sa goshi ne kawai, ba sa sa mai hanci. Nutsuwa, abu na 16, nutsuwa cikin sujjada. Abu na 17, nutsuwa fil julusi bayna sajadatain. To wannan baya nuna ba a zikiri, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. A yana da wata riwaya daban. At-tashahhud al-awwal, abu na 18, zaman tahiyan farko. Sannan zaka zauna din al-iftirash, kar ka yi zaman shirme, iftirash. Sai kuma abu na 20, wujubu qira'atil Fatiha fi kulli raka'a. To sai ce walaysat kullu hadhihi wajibat fi salah. Amma ba duka komai da komai ne wajibi ba fi salati, mahallu ittifaq. Malamai duka ba su ittifaqi dole dole wayannan abubuwan dole dole su. Fa inna minha ma huwa muttafaqun ala wujubihi wa minha ma huwa mukhtalafun fihi. Akwai abin da yake an yi saɓani, akwai kuma abin da aka yi ittifaqi. Wannan shine a taƙaice a gurguje wannan hadisi na musi'u salatahu. Kaga akwai sunnonin da yawa suka zo a cikin hadisin, ya kamata mu haɗa su gaba ɗaya ne mu yi aiki da su, ba mu koma kama kame. Wannan kame kame kenan, ka kama can ka kamo can. Ga abin da ake zo a cikin hadisin, muna so ka zo ka yi aiki da shi. Ok, to kaga muka yi haka, bi iznillahi ta'ala mun gudu tare kenan, mun tsira tare. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunyal akhirah. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu, ya sauƙaƙa mana fituntunu ma zahara minha ma batan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.